An yi lokacin da a nan Afirka wanda ya fi kowa kuɗi shine wa? Bill Gates. A duniya, ba Afirka ba. Ya yi fi kowa kuɗi duk duniya, ba mai kuɗi shi. Ba ma Afirka kawai ba, duk duniya. Mun taɓa yin taro da shi a Abu Dhabi. Mun je daga nan Najeriya tare da su Sheikh Bala Lau da Sultan. Shi kuma ya zo daga America. Kusan duk manyan ƙasashen duniya sun turo wakilai a taron. Yana zaune, launching za a yi na tara kuɗi a lokaci ƙarƙashin UNICEF na maganar lafiya. Lokacin ana zafin kai akan maganar polio, wannan allura ta polio. Duk manyan ƙasashen duniya sun turo wakilai. Shi yana zaune domin foundation ɗinsa ke gudanar da program ɗin. Da ya coat ɗinsa haka yana zaune. Wannan ƙasa ta ce ta ba da dala miliyan barkatai, wannan ƙasa ta ce ta ba da dala miliyan kaza. Shi da yake zaune yana jira ne a tara kuɗin gaba ɗaya. In an gama tara duk abin da aka tara, shi ya ba da kamar abin da aka tara. Shi zaman da yake kenan. Amerika ta ce ta ba da kaza, Najeriya mun ba da dala miliyan 80 a wurin. Ambasadar Najeriya da ya wakilci gwamnatin Najeriya ya ba da dala miliyan 80. Mu mune yan almajirai yan Najeriya masu ɗan ba da ɗan teaspoon hakan nan. Faransa ta kawo, Germany ta kawo, Ingila ta kawo, America ta kawo, Saudiya ta turo wakilai, Kuwait, Qatar, balle ita Abu Dhabi, United Arab Emirates, duk an taru. Shi yana zaune ya ce duk abin da aka tara to a yi times two, shi zai ba da kamar wannan. Amma ba musulmi ba ne. Duk wannan ƙaunarsa ga al'umma da ƙoƙarinsa, yana ganin bari ya ceci duniya, bari ya kaza, da tausayi da yake ganin shi yana da tausayi, da taimako da yake gaba mai taimako gaban shi, duk wanda bai sa ya samu Islam ba. La ilaha illallah ta kubuce masa, bai same ta ba. Sai ka kalli wannan za ka gane darajar abin da Allah ya baka. Daga sanda Allah ya baka la ilaha illallah ka zama musulmi, ka gode wa Allah. Allah ya baka abin da bai bai wa kowa sai wanda yake ƙauna.